Jiya na yi muku bayani, nake cewa jajircewa da haƙuri ita za ta sa mutum ya je duk inda yake so ya je a wannan harka ta yanar gizo. Na saka channel ita mai wadda na saka videos 611, wadda nake gaya muku YouTube channel mutum yana bacci zai dinga samun kuɗi. Sannan kuma nake gaya muku waɗanda suka nemi aiki ba su samu ba, suka yi ta yi ba su samu ba, su zo su zama content creators. Har nake magana kan cewa ayyuka da yawa da gwamnati za ta baka bai kai wannan YouTube channel ɗin da za su kuɗin da YouTube channel za su dinga biyan ka ba. So ina fatan mutane hankalinsu zai yiwu nan gurin, saboda mai inda ƙasar nan take tafiya, magana ta gaskiya, babu ayyuka. Ayyuka sai masu gata ake bawa. Kai da ka san baka da gata, ka jajirce ka nemi kuɗi, ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Abubuwan da ka san za ka iya ka samu kuɗi a intanet, ka yi shi, saboda ita ce kaɗai mafita. A yanda ake tafiyan nan, intanet ce kaɗai take iya taimakon mutane ta fito da su daga inda suke da kuma halin da suke. Ina fatan kun ji daɗin abu da sanar da ku. Kuran da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan shafin nawa, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.